الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله. زام دورا كان wannan karatu na Sahihul Bukhari wanda muna cikin wato Kitabul Umrati. Za mu tashi
باب
babun matayhillul mu'tamiru. Na'am, shine ko? Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. وعلى آله وصحبه
Na'am.
باب
Hadha babun
متى يأتي المعتمر.
matayhillul mu'tamiru. Shin wanda ya ɗauki harama da umara, to a wani lokaci ne zai warware daga cikin haramarsa? Yawwa, wani aiki ne wanda idan ya yi shi to ya zama kuma ya zama wato idan ya gabatar da shi zai kuma warware daga cikin haramar. Na'am.
وقال عطاء عن جابر رضي الله عنه أمر النبي صلى الله عليه وسلم
Na'am. Ashabahu an yaj'aluha umratan. Ata'u bin Abi Rabahin ya ce, ya faɗa daga Jabir bin Abdullahi al-Ansari cewa wato Jabir ya ce shugaba sallallahu alaihi wasallama ya umarci sahabbansa an yaj'aluha umratan, haramar da suka ɗauko da haji lokacin da aka yi hajjatul wada'i, to su warware daga cikin wannan haramar su mai da ita umara. Shikenan sun ɗauko harama da aji da suka zo baitul layi, to shikenan su suka yi tsawafi, suka yi sa'ayi, kuma shikenan su yi aski kuma su warware daga cikin haramarsu. Wannan kaga ya kawo yi ta'aliƙin hadisin wanda kuma a can baya mun yi shi inda ya wasalar da hadisin. Na'am.
ثم ويطوفوا ثم يقصروا.
Sannan su yi ɗawafi, idan sun yi ɗawafin su na umara, sannan kuma sun yi sa'ayi, to sun mai yuqassiru, sannan su yi aski, su datse gashin su, su wai hillu, kuma sai su warware daga cikin harama.
حدثنا إسحاق بن إبراهيم
An Jaririn an Isma'ila an Abdullahi bin Abi Aufa qala
قال ائتمر رسول الله صلى الله عليه وسلم واعتمرنا معه.
Abdullahi ibn Abi Aufa, wanda sahabi ne na shugaba sallallahu alaihi wasallama, yake cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama yayi umara wa atamarna ma'ahu, mu ma muka ɗauko umara tare da shugaba sallallahu alaihi wasallama. Wannan umratul qadiyyati ne, umarar da aka yi ta a shekara ta 7 da hijira, bayan an zo an yi Hudaybiya a shekara ta 6, aka yi alkawari cewa za a dawo shekara mai zuwa. To shekara da ta dawo, shekara ta 7, a cikin watan Zulqa'ida, shugaba sallallahu alaihi wasallam ya shigo Maka yayi umara, aka kwana 3 a cikin Maka. Ita ce nan Abdullahi ibn Abi Aufa yake faɗa.
فلما دخل مكة طاف معه.
Na'am. Yace Ibn Abi Aufa yake cewa lokacin da shugaba sallallahu alaihi wasallam ya shiga Maka, da sai ya dawafi, wa dafna ma abu, mu ma muka yi dawafi tare da shugaba sallallahu alaihi wasallama.
وأتى الصفا والمروة.
To daga nan kuma shugaba sallallahu alaihi wasallama ya zo Safa da Marwa, mu ma muka zo wajen tare da shugaba sallallahu alaihi wasallama nan Safa da Marwa.
وأتيناها معه.
Wato wayannan gurare gurare ne mukaddasai, ko da ba a wani aiki na ibada a wajen, kadai a ce shugaba sallallahu alaihi wasallama ya je wannan waje, wannan waje ya isa daraja. Kawai ka dinga shurin cewa shugaban halitta ya sauka a wannan waje, ya yin su Safa da Marwa ɗin nan cewa shugaba ya hau kan wannan dutsen, ya isa daraja, ya isa abin alkhairi, yawa ya isa ai kaya kaya a ji a kalli wannan waje, ko da ba ibada a wajen, balantana kuma ana zuwa ibada a wajen. Na'am.
أتينا معه.
Yace muka zo wajen tare da shi.
وكنا نكتبه من أهل مكة
Yace sai zama muna kare shugaba sallallahu alaihi wasallama daga su wato kafiran Maka, an yarmiya gu'ada, dan kawai wani daga cikin su ya nufo janabi na shugaba sallallahu alaihi wasallama da wani abin ki, kai jihu wani abu wanda bai kamata ba.
أن يريده أحد
Haka ya ce da saboda a lokacin makan ai tana hannun kafare ne, ba a fatahu makata an buɗe makan ba tukunna.
Yawa, to wannan sai sa sai suka dinga kare shugaba, suka dinga kare shugaba. Na'am.
فقال له صاحبه.
Na'am.
فقال له صاحبه.
To in ji shi Ibnu Abi Aufa ya ce sai wani sahibi na yi, wato in ji Isma'ilu kenan. Sai wani sahibi na sai ya ce da Abdullahi ibn Abi Aufa.
كان دخل الكعبة؟
Ya ce shin shugaba sallallahu alaihi wasallama ya shiga Ka'aba?
قال لا.
Ya ce a umratul qada'i shugaba alaihi salatu wassalam ba a shiga Ka'aba ba. To wanda a wannan lokacin tunda sanda aka yi Hudaybiya, ai kaga an yi alƙawari da Quraishu, daga cikin alƙawarukan da aka yi da su cewa in an zo za a yi kwana 3 a cikin Maka, sannan kuma a fita daga cikin Maka. Kwana ukun yana cika suka turo wani ya samu ko Sayyidina Ali ne ko Sayyidina Usmanu, suka ce masa subhanallahi, ka faɗa cewa kwana 3 yayi, ai alƙawarin kwana 3 muka yi. Saboda karamci na shugaba alayhi salatu wassalam, saboda an yi alƙawarin kenan manzo Allah sai yadda kuma aka fita daga cikin garin Makka. Yawa, aka tunda a lokacin da aka zo, a lokacin dandazo suka yi, suna daidai nan hijiri Isma'il. Yawa, a daidai nan suka tsaya, suka janye daga nan suka taru su mushrikai suna kallon shugaba da sahabbansa. Ba shine shugaba sallallahu alaihi wasallam ya umarci sahabbansa in sun shigo Maka kowa ya fito da kwanjinsa na dama ba, sannan kuma in sun zo za su yi dawafin su dinga yin na ukun nan su yi shi da duk su dinga yin sa da sassarfa da ƙarfi. Dan me? Don su nuna mushrikai cewa fa suna da ƙarfi har yanzu. Saboda a lokacin suna cewa ai sahabbai za su zo duk wato hararan Madina da duk taramar da su za su zo ba su da wani ƙarfi. Shugaba ya ce a nuna su, nuna musu suna da ƙarfi. To shine kuma ya zama sunna har yanzu. In an zo din kuma sai ga shi mai haji da umara sai buɗe damtsansa na dama. Yawwa, sannan kuma kewayen nan na uku nan ya yi shi da ƙarfi don ya koyi da sahabban da suka yi haka. Sai idan ya zo tsakanin rukunul yamani da hajar al-aswadi, a nan ne kuma sai yi tafiyarsa. Saboda su ma sahabban haka suke, in sun zo daidai nan sai su dinga tafiyarsu, saboda kafare ba sa ganin su. Suna kewayowa sai su fara gaf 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 don su nuna musu suna da ƙarfi. Da wannan kaga za ka fahimci cewa shi maƙiyi ba ka nuna masa rauninka. Shi maƙiyin Allah da annabi shine maƙiyin naka, ba wai wani ɗan uwanka musulmi ba. Kaka ɗauka yawwa, saboda haka ba a nuna wa ada'uddin rauni, kar a nuna musu an yi rauni. Na'am.
قال فحدثنا ما قال لخديجة.
To sai ci ya ga Ibn Abi Aufa, to ka ba mu labari game da abin da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗa akan Sayyida Hadija. Me shugaba ya ce akan Sayyida Hadija?
قال بشروا خديجة ببيت من الجنة.
Sai ya ce Min kasabin ba? Ya ce
ولا نصب.
abin da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce, wato ku yi wa Sayyida Hadija bushara. Sayyida Hadija mai ɗakin shugaba, ku yi mata bishara da wani gida min kasabin na lu'ulu'u a cikin aljanna, shi za ku mata bishara da shi. Yawwa, wanda a cikin kaga can a cikin Tabarani ya fitar a cikin Al'ausat hadisin Sayyida Fadima. Ita Sayyida Fadima ce ta tambaya take cewa ya Rasulullahi aina ummi Khadija, wai ina mahaifiya ta Hadijatu ne? Wannan bayan ta koma ga Allah, shugaba sai ya ci fi baitin min kasabin, ai tana cikin wani gida, gidan nan na lu'lu'u ne. Na'am, la sahaba fihi,
ولا نصب.
gidan da babu kurmato a cikinsa, ita gidan da take babu kurmato a cikinsa, wala nasaba kuma babu wahala a cikin wannan gidan. Wasu malamai suka ce ma'anan nan wajen la sahaba fihi, gidan da babu kurmato a cikinsa, ana nufin wasu sun ce gidan aljanna, wasu ce a darun nubuwa ake nufi. To ina ne a hakikanin aljanna in ba ai inda annabi yake nan ne aljanna. Ya ce wato gidan da take kowane gida in aka ce mata sun taru a wannan gida, to sai ka dinga jin kwarmato. To amma da wannan gidan inda Nana Hadija take gidan annabi, nan gida ne na nutsuwa, gidan rahama ne. Yawwa, kuma kaga wannan hadisin ya kawo ya ka zai kawo shi a can gaba a cikin babul kitabul manaqib, wanda a cikin ragowar hadisin shugaba sallar Jibrilu da ya zo Yake cewa shugaba alayhi salatu wassalam, idan sayyida Hadija ta zo, faqara alaiha salam min rabbiha wa minni. Jibril yake cewa shugaba, idan Hadijatu ta zo, ka karanta mata gaisuwa daga Ubangiji, Allah yana gaishe ta, ni ma Jibril ina gaishe ta. Ita sayyida Hadija, malam, ba karama bace sayyida Hadija. Yawa, da aka shi sa a gurin wasu da yawa ma, wato yadda ake rarraba a cewa farko wanda suka fara shiga cikin musulunci a maza sai da na Abubakar, a mata sai da Hadija. Da yawa sun tafi cewa gabaki ɗayan ka haɗa kowa da kowa, ita ce farko sai da Hadija, saboda a ita gabaki ɗaya abin a gidanta yake, a gidanta komai ya fara zuwa, tana tare da shugaba. Shugaba da ya kusanci shekara 40 ya fara ganin mafarki, aka fara masa yan mafarki duk a ɗakinta ne. Saboda haka duk abin da shugaba ya gani ita zai gayawa. Tun a lokacin ita kuma ta miƙa wuya, ta ba da gaskiya, ta ba da gaskiya. Yawwa, kaga da aka je, in za a je Hira ba ita ce take hidimar tafiya kogon Hiran ba. Har aka je aka ga Jibrilu, shugaba sallallahu alaihi wasallam ya dawo yana ce mata zammiluni, zammiluni, a ita ake gayawa. Tun a lokacin ta san cewa wato ta dace. Shine can Imamul Busu da yake cewa, kaga yake cewa fa amma dan an hal himara li tadari a huwal wahyu am huwal ijma'u. Da farkon zuwan Jibrilu da shugaba ya shigo yake gaya mata abin da ya faru, sai ta buɗe kanta don ta fahimci cewa shin wanda yake zuwa abu ne ko daga jinnu ko kuma daga Allah ne. Da ta buɗe kanta take tambaye shugaba, shugaba ya ce yanzu baya ganin sa. Take fahimci ta wannan daga Allah ne. Na'am, Allah ya ƙara musu yadda, samu albarkacin su. Na'am, mu je.
حدثنا الحميدي حدثنا سفيان عن عمرو بن دينار قال أن ابن عمر رضي الله عنهما عن رجل طاف بالبيت في عمرة.
Wannan hadisin Humaydi kenan, shine Abdullahi bin Zubair, shine farkon shekhin Bukhari a cikin wannan littafi, wanda kuma al-Qurashi ne, yana daga cikin almadirin Sufyan dan Uyayna. Yawa, ya daga hadisin zuwa ga Amr bin Dinarin, yake cewa mun tambayi Ibn Umara game da mutum dafa bilbait fil umarati, da ya zo ya dawafi a wajen umara, sai ya dawafi a umara,
ولم يطف بين الصفا والمروة
amma bai yi kaiwa da komowa tsakanin Safa da Marwa ba.
فيأتي امرأته.
Ya ce to yanzu wanda ya haka zai iya zuwa iyalinsa? Kawai ya yi ɗawafi kafin ya je ya sa'ayi, ya iya zuwa ga iyalinsa?
فقال:
Sai Ibn Umara ya ce,
قدم النبي صلى الله عليه وسلم
ya ce ai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya zo Maka, ya kewayo a ɗakin Allah so bakwai,
طاف بالبيت سبعا وصلى خلف المقام ركعتين،
sannan ya sallah a bayan muƙamin Ibrahim raka'atain, raka'a biyu,
وطاف بين الصفا والمروة سبعا.
wal marwati saba'an, sannan ya kaiwa da komowa tsakanin Safa da Marwa saba'an, shi ma so bakwai. Ibn Umar ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة.
To ai kyakkyawan koyi ya tabbata gare ku ga shugaba. Yawa, kyakkyawan koyi ake so ku yi da shugaba. Shugaba sallallahu alaihi wasallam da ya shigo Maka ya yi dawafi, bai warware daga harama ba sai da ya je sa'ayi tukunna. Yawa, to saboda haka babu zancen cewa mutum in yi dawafi ya iya warwarewa daga cikin haramarsa. Wannan ko ita ce fatawar Ibn Abbas. Yawa, shi yasa Imam Bukhari ya kawo ta, ya kawo wannan asali na Ibn Umara dan ya goge abin da fatawar Ibn Abbas ta tafi akan ta. Ka san shi akwai wata ka'ida kamar yadda Imam Maliku yake faɗa, kullun yukhaz min kalamihi wa yuraddu illa sahib hadal makan aw sahib hadhihi ar-rawda alayhi salatu wassalam. Duk wanda ka sani ana iya karɓar zancensa, ana tura zancensa, sai shugaba alayhi salatu wassalam kadai. Duk abin da ya faɗa kawai sai dai a zarta cikinsa. Amma duk wanda zai kawo wata magana za a iya karɓa, wani zubin za a iya ajiye masa kayansa. Yawwa, shi yasa kaga Maulana Shehu Tijani radiyallahu ta'ala anhu abin da ya faɗa Yake cewa idza samita anni shay'an fazunuhu bi mizan shar'i, fama wafaqa fakhuzuhu wa ma khalafa faqtuluhu. Duk abin da na faɗa to ku auna shi da mizani na shari'a, auna shi za yi. In kun ga ya dace da mizani na shari'a ku yi riko da shi, in bai dace ba ku ajiye. To kakka da an ce a auna abu da mizani na shari'a ba fa aikin kowa ba ne. Shi a auna abu da mizani na shari'a ba aikin kowa ba ne, aiki sai wanda suke arrasuna fil ilmi, aikin su ne. Bayan wannan kuma sai da insafi, sai da adalci, sai da cikakken hankali. Sannan zaka zo zaka fitar da abu a cikin mizani na shari'a sai cikakken malami tukunna. Na'am, to mu je.
قال وسألنا جابر بن عبد الله
Yace ya ce muka inji shi Amr bin Dinarin, ya ce muka tambayi kuma Jabir dan Abdullahi al-Ansari akan irin tambayar da muka yi wa Ibn Umara, cewa mutum ya zo maka yayi tsawafi kafin yayi sa'ayi, shin zai iya zuwa iyalinsa?
فقال لا يقربنها حتى يسعى بين الصفا والمروة.
Yace ya ce ina, ai ba zai kusance ta ba. Yace ba dama har sai ya je yayi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa.
حدثنا محمد بن بشار حدثنا غندر حدثنا شعبة عن قيس بن مسلم عن طارق بن شهاب عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال: قدمت على النبي صلى الله عليه وسلم
Na'am. Yace na'am.
بالبطحاء وهو منكم.
Na'am.
قال: إن سجدت؟
Na'am.
قلت: نعم. قال: بما فعلت؟
Na'am. Eh, wannan hadisin Muhammad bin Basharin kenan ko? Yawa, wanda ya daga shi zuwa ga Abu Musa al-Ash'ari, yake cewa qadumta ala nabi sallallahu alaihi wasallam bil badahai, yake cewa na zo gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama, alhalin shugaba sallallahu alaihi wasallama yana waje da ake cewa badaha'u. Na'am.
وهو منيخ.
Na'am.
وهو منيخ.
Alhalin shugaba sallallahu alaihi wasallama yana mai sauka a nan badaha'u.
قال: إن سجدت؟
Sai shugaba sallallahu alaihi wasallama yake tambayar sa, ihi tajajta?
قلت
A hajjajta? Shine a hajjajta, shin kai ka ɗauko harama da haji?
قلت: نعم.
Nace na'am.
قال: بما أهلت؟
Yace to wata irin harama ka ɗauko?
قلت: لبيك.
Nace abin da nace na ce labbaika ka ihlalin nabi sallallahu alaihi wasallama, na ɗauko a ɗaki kayi kewaye ɗakin Allah kuma kayi sa'ayi tsakanin Safa da Marwata. Duf kai ko? Duf ne, baka ja daidai ba ne, duf ne. Sai shugaba ya umarce shi ce duf bil baitu wa bis safa wal marwati thumma ahilla. To ka je ka yi tsawafi wato a tsakanin a kewayo bakwai a ɗakin Allah, sannan ka je ka yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Summa ahilla, sannan ka warware daga cikin harama.
وطفت بالبيت
Ya ce to sai ce sai na je ne tsawafi,
وبالصفا والمروة.
na je ne sa'ayi tsakanin Safa da Marwa.
ثم أتيت امرأة من قيس.
Ya ce da nan sai na zo wata mace daga cikin Bani Qais, fafalat ra'asi, shikenan ta wato ta gyara min gashi na. Summa ahalaltu bil hajji, ya ce daga nan kuma sai na ɗauki harama da hajji, saboda bito da hadaya ba a lokacin, shi yasa aka umarce shi daga ya warware.
فكنت أجيبه.
Yace to sai na zama ina yin fatawa da wannan, ma'ana yana yin fatawa idan mutum ya shigo maka yayi umara ya warware, kaga yana yin fatawa da shi wato tamattu'i kenan.
حتى كان في خلافة عمر.
Yace har sai da wato lokacin khilafar Sayyidina Umar ya zo.
فقال:
Sai ya ce
إن أخذنا بكتاب الله
ya ce idan mun yi riko da littafin Allah
إنه يأمرنا بالزمان.
Ya ce to ai Ubangiji a cikin kitabun lahi yana umartan mu da mu cika wato ayyukan aikin hajji da umara, wato shine wa atumul hajji wal umrata lillah. Na'am.
إن أخذنا بقول النبي صلى الله عليه وسلم.
Yace idan kuma mun yi riko da faɗin shugaba sallallahu alaihi wasallama, ma'ana mun yi riko da aikin shugaba sallallahu alaihi wasallama,
فإنه لم يحل حتى يبلغ الهدي محله.
to ai shugaba sallallahu alaihi wasallama bai warware daga cikin haramarsa ba har sai da hadayarsa ta kai inda za a soke ta. Ma'ana da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya zo maka aka yi tawaful quduma, aka yi sa'ayi, bai warware daga cikin harama ba har sai da wato bacin an yi Arfa an dawo tukuna aka zo Mina aka soke hadaya. To daga nan shugaba sallallahu alaihi wasallam ya warware daga hadaya, daga harama. Wanda a lokacin na Umar bin Khattab a zamanin hilafarsa, idan ya ga mutum ya zo maka ya yi umara ya warware, har duka yake yi akan haka, hanawa yake yi akan haka. To shine wasu wato wasu suke cewa daga cikin malamai, a'a, yana hani ne akan yin umara a cikin ashurul hajji, sannan kuma mutum ya zo ya hajji a wannan shekara. Wato azima ce ta Sayyidina Umar, baya so ya ga kunto maka an zo an yi umara an warware kuma an shantace, ana ta kwalliya ana je wa iyali. To wannan saboda shi girman azimarsa sai yake hani ga barin wannan, wanda har mun yi shi a cikin Muwatta lokacin da ya zo yake hani ga barin wannan, sai na Umar sai na ina ta sai na Ali ne ko sai na Usman, sai ya zo shi kuma ya zo yake umarni da ita tamattu'i din. Na'am.
حدثنا أحمد حدثنا ابن وهب أخبرنا عمرو عن أبي الأسود أن عبد الله بن عبد الله مولى أسماء بن أبي بكر حدثه أنه كان يقول أنه كان يقول أسماء تقول كلما مرت بالهجون.
Na'am. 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 Yace wannan hadisin Ahmad bin Isa kenan ya daga shi zuwa ga Abdullahi, wato bararren bawa na sai da Asma'u yar Sayyidina Abubakar, cewa ta bashi labari.
كلما مرت بالهجون صلى الله على محمد.
To yake cewa ita sai da Asma'u take cewa, wato bawanta yake cewa kullama marrat bil hujun, duk sanda ta zo za ta wuce ta Hajun, waje ne a Maka wanda lokacin da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya shigo Maka, ya zo aka yi dawaful qudumi, aka yi sa'ayi, to shugaba sallallahu alaihi wasallama a wannan unguwar ta Hajun a nan shugaba ya sauka, nan shugaba ya je ya zauna, kamar yadda kullum muke faɗa. Kuma tun da shugaba ya je ya zauna a Hajun bai ƙara zuwa Ka'aba ba har sai da aka yi Arfa aka dawo, sannan shugaba ya kusanto Ka'aba. To shine take cewa sai da Asma'u, wato yake cewa duk sanda ta zo za ta wuce ta wannan waje Hajun, ta kulu sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala sayyidina Muhammad, sai ta dinga wannan salatin.
لقد نزلنا معه هاهنا.
Sai ta ce haƙiƙa mun sauka a wannan waje tare da shugaba sallallahu alaihi wasallama.
ونحن يومئذ خفاف.
Ya ce sai ta ce a wannan lokacin wani hani yau ma'izin khifafun, ta ce a wannan lokacin alhalin wato jakunkunan mu babu komai a ciki.
ذهبنا قليلة أزواجنا.
Wace abubuwan hawan mu ma ‘yan kaɗan ne lokacin. Ƙalilatun azwaduna, wato guzurin mu ma ta ce a lokacin ɗan kaɗan ne, saboda daga baya an samu buɗe-buɗe, take faɗar haka.
فأتمرت أنا وأختي عائشة.
Sai da take cewa Asma'u take cewa dan haka sai na ɗauko umara da ni da ƴar uwata sai da Aisha, tun daga sai ta sai da Asma'u ya Zubair, ya wato ya sayyidina Abubakar ce, kuma matar Zubair bin al-Awwam ce, shaqiqiyar wato ba shi ƴar uwar sai da Aisha ce, mahaifinsu ɗaya, amma a shekaru tana gaba da sai da Aisha. Ta girma sai da Aisha girma da yawa kuwa. Ta ce da ni da ƴar uwata sai da Aisha da Zubairu mijinta kenan. Ta ce da wane da wane ma.
وفلان وفلان. فلما مسحنا البيت
Ahlalna, ta ce lokacin da muka zo muka shafi ɗakin Allah, ma'ana an yi iktifayi a nan, bacin ta yi ɗawafi, ta ce bayan mun yi sa'ayi, sun ma'ahalanna min, wato ahalanna sai mu warware daga cikin haramanmu, sun ma'ahalanna min al'ashib, ta ce daga baya kuma wato lokacin in wajen da yammaci kuma wato ranar wato tarwiya kuma ta ce sai mu ɗauki harama da hajji.
أهللنا.
Duk dai nan yana bayani ne akan yin umara. Yawa, yaushe ne ake warwarewa daga umara? Ma'ana dai wato ana ruwa daga umara bayan an yi sa'ayi. In mutum ya dawafi yi sa'ayi, daga nan kuma zai warware daga cikin ayyukan umararsa. Kaga a cikin wannan wato hadisi da muka karanta na Sayyida Asma'u, kaga sai yake cewa duk sanda ta zo za ta wuce ta waje da ake cewa Hajun, tana yin salatin annabi. Kuma salatin da take yi shine sallallahu ala sayyidina Muhammad. Kuma wannan lafazin ba a rawaice shi daga shugaba alaihi salatu wassalam ba. Ita ce take yi da kanta, take yin wannan salatin. Ta nan za ka fahimci cewa shi salati ko yau ka ƙage shi, in dai alfazinsa tsayyabai ne, to wannan yardajje ne gurin Allah, salati ne sai ka yi shi. Tun da gashi tana yi, ba rawaitar allafazinsa ce daga shugaba sallallahu alaihi wasallam ba, kuma take yi. Shi wancan salatin Ibrahimi, kamar yadda kullum ake faɗa kuma malamai suka yi bayani, salatin Ibrahimiya inda aka rawaici yinsa shine a cikin sallah, wanda in ka tattara wato kamar yadda Ibn al-Qayyim a cikin littafinsa Jala'ul Afham ya tattara gabaki ɗayan wato fuskoki wato na ruwayar shi wannan hadisi na Ibrahimi, ba fuskar ruwayarsa da bai kawo ba. To a ciki akwai fuskar da ya kawo ruwayar Imam Ahmad da Baihaƙi da wasu ma daga cikin wato malamai, cewa wato akwai wannan malamin Muhammad bin Ishaq al-Muttalibi, cewa ya ta hanyarsa ya karɓi hadisin ta hanyar Muhammad bin Ibrahim Taimi, wanda yake cewa abin da sahabbai suka tambayi shugaba cewa suka yi, fa kaifa nusalli alaika idza nahnu sallaina alayka fi salatina, ya rasulullahi, yaya zami ma salati a cikin sallah? Ka san ko ka'idan malamai, duk inda wata ziyada ta zo, in dai ziyadan nan an same ta daga fiƙa, fiƙa ne, amintacce ne, dole a tabbatar da ita, ba za a yadda ita ba. Tambayar da safi suka, ya Rasulullah, ya zami ma salati a cikin sallah? Sai shugaba ya karanta musu wannan salati na siga Ibrahimi, wanda shi ma ya zo da sigogi da yawa. To ta nan za ka fahimci cewa ashe wannan ya zo ne a cikin sallah, amma in ba a sallah ba ne, kowane salati in kai na annabi ne. Abin kuma da zai daɗa tabbatar ma da haka, ai a cikin hadisin sahabbai sun tambayi shugaba, wato ko shugaba sallallahu alaihi ya ce musu, amma salamu, ita sallama kamar yadda kuka sani, ita wannan an santa shine da sigar assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullah. Kaga ita ce sigar da ta zo yi a cikin sallah. To kenan in ba cikin sallah ba ne, in kai wata sigar na sallama sai a ce bai yi ba. Gashi duk al'umma ta haɗin ka je ziyara, assalamu alayka ya khairu khalqillah, assalamu alayka ya rasulullah. Kaga waccan ashe sigar cikin sallah ake nufi, kuma yana cikin hadisi. To shi ma wannan salatu ibrahimi a cikin sallah ne ake tambayar aka koyar da shi, amma kharijus salati in ba sallah ba ne, kowane salati kai na annabi ne, kamar yadda Sayyada Asma'u gashi cikin Sahihul Bukhari take yin salatin da ita ta fara yin sa, ba ta rawaici lafazin sarfi shugaba sallallahu alaihi wasallama ba. Yawa, isa malami ta salatin annabi, yawa kowace siga, musamman salatan da muka ga wato an yi su an sadu da Allah, kamar salatul fati, mi ta yin ta, mi ta yin salatul fati. Mutanen da suka sadu da Allah da manzon Allah wato lafiya da salatul fati da hidimar salatul fati, Allah yawa su. Ko irin su dalailul khairati, mutanen da suka rungumi dalailul khairati aka ga sun zo sun cika da imani, Aka ga alamun cikawa da imani, aka ga sun gama da duniya lafiya, ba za su lissafa ba. Ba a taɓa ganin wanda ya kama wannan salatan ya lalace ba. Sai mi ta yi. Yawwa, Allah sa mu dace. Alhamdulillah.